بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 15 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1438, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 5 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 108 a tafsirin wannan sura, wanda za mu ci gaba tafsirin aya ta 166. Gabanin ɗan uwa Malam Abdulrahman ya karanto wannan aya, muna sake tunatarwa game da taimakon Sautul Haq. An san cewa Ramadan ya matso, kuma a wannan lokaci akan sayi lokuta a kafofin watsa labarai domin sa karatuttuka, musamman tafsirai da ake sawa. Saboda haka akwai buƙatar 'yan uwa su ba da gudunmuwarsu, su sanya jarinsu a cikin wannan kasuwanci da baya tasgaro, kasuwanci da babu faɗuwa a cikinsa, babu asara. Don haka a wannan satin da kuma sati mai zuwa, wanda shine na ƙarshe insha Allahu, sai kuma bayan Ramadan, muna fatan 'yan uwa za su taimaka da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore musu domin a samu asusun ya cika, a samu a sayi lokuta waɗanda suka dace domin sa karatuttuka da za a gudanar a watan Ramadan mai zuwa insha Allah. Da fatan 'yan uwa za a taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Iz tabarra alladhina taba'u, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u." A lokacin nan waɗanda aka yi wa biyayya za su nesanta kansu daga waɗanda suka yi musu biyayya. Wa ra'aw al'azaba, alhalin sun ga azaba. Wa taqatta'at bihim al'asbab, dukkanin wasu hanyoyi na alaƙa sun yanke musu. Wa qala alladhina taba'u, su ma waɗanda suka yi biyayyar sai su ce, law anna lana karratan, da a ce muna da dawowa duniya, komowa duniya. Law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Da a ce muna da dawowa duniya, mu ma sai mu yi bara'a, wato sai mu nesanta kanmu daga gare su kamar yadda su ma suka nesanta kansu daga gare mu. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka ne Allah subhanahu wata'ala yake nuna musu ayyukansu sun zama nadama bayan nadama a kansu. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma su ba masu fita ne daga wuta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ranar gobe kiyama waɗanda suka riƙi wasu, suka fifita san su akan san Allah, suka fifita yi musu biyayya sama da yadda suke wa Allah da manzansa biyayya, suka fifita umarninsu akan umarnin Allah da na manzansa, saboda alkawarurruka da suka riƙe musu na ƙarya a nan duniya, cewa za su cece su, cewa za su taimaka musu, cewa za su tsaya musu a gurin Allah. Yayin da za a zo su waɗannan da suka yi alkawarurruka, su waɗannan da aka yi wa biyayyar, aka ba su haƙƙin Allah, aka ba su matsayin Allah, suka yadda, aka yi musu biyayya irin yadda ake yi wa Allah, suka halatta abin da Allah ya haramta, aka bi su a kai, suka haramta abin da Allah ya halatta, aka bi su a kan wannan. To yayin da za su zo su ga azabar Allah ɓaro-ɓaro, azabar da Allah subhanahu wata'ala ya tanade ta ga waɗanda suka ɓatar da wasu, su ga irin girman azabar da tsananinta da muninta, to a wannan lokacin za su nuna ba ruwansu da waɗannan mutanen da suka yi musu biyayya. Shine iz tabarra alladhina tubi'u, su waɗanda aka yi wa biyayyar a wannan lokacin za su nisanta kansu. At-tabarru'u shine at-taba'udu min ash-shay'i, ka nesanta kanka daga abu, musamman abin da kusancinka da shi zai cutar da kai, abin da ka fuskanci cewa idan ka kusance shi zai zaka cutu, to nesanta kanka da shi, shi ake kira at-tabarru. To waɗannan mabiya ko waɗanda aka yi wa biyayyar, wato su waɗannan shugabanni ko waɗanda aka bauta musu ba Allah ba, suka yadda da bautar da aka yi musu, suka yi wa kuma masu yi musu bautar alkawarurruka a nan duniya cewa za su taimake su, za su cece su, za su tsaya musu a gurin Allah, za su ƙwato musu ma abin da Allah bai niyyar ba su ba. To a lokacin za su ce su ba wannan alkawarin da suka yi sun janye, so kuma waɗannan mutanen da suka bauta musu ba ruwansu da su. Wa ra'awul azab, wa ra'awul azab jumla ce haliya, wato za su nesanta kansu daga waɗannan da suka yi musu biyayya lokacin da suka ga azabar. Yayin da suka ga azaba, suka ga irin tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na narko da azaba ga waɗanda suka ɓatar da wasu, suka tabbatar da cewa idan har ya tabbata cewa su suka ɓatar da waɗannan mabiya nasu, to su ne za su shiga cikin wannan azabar. To a lokacin sai su nuna su ba su da alaƙa da waɗannan mabiyan. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa shugabanni na kafirci, da shugabanni na shirka, da shugabanni na ɓata, da shugabanni na bid'a za su yi baram-baram da waɗanda suka yi musu biyayya akan wannan, akan kafirci ko akan shirka ko akan ɓata ko akan bid'a. Za su yi musu bara'a a wannan lokaci. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa dukkan wani wanda aka bautawa ba Allah ba, dukkan wani wanda aka bashi haƙƙin Allah da yardarsa ko ba da yardarsa ba, a ranar gobe kiyama zai nuna ba ruwan shi da waɗannan da suka yi wannan aiki. Yana iya zama mai gaskiya saboda kasancewar bai yi umarni da abi shi ba, Bai yi umarni da a yi masa irin wannan bautar ba, bai yi umarni da a fifita haƙƙinsa akan na Allah ba, bai yi umarni a bashi haƙƙin Allah ba. To lokacin zai nuna ba ruwansa da waɗannan, kamar yadda mala'iku za su yi yayin da Allah subhanahu wata'ala zai tara su da su da waɗanda suka bauta musu ba Allah ba. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran wa naqulu lil ladhina zalamu dhuqu 'adhaban nar allati kuntum biha tukadhibun. Allah subhanahu wata'ala ce ranar da za mu tattara su gaba ɗaya, sannan mu ce wa mala'iku a ha'ula iyyakum kanu ya'budun, ashe yanzu waɗannan ku suke bautawa? Mala'iku su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne masoyinmu, kai ne majibincin al'amarinmu ba su ba. Bal ba haka abin yake ba, kanu ya'budun aljin, sun kasance suna bautar aljanu ne, aktharuhum bihim mu'minun, yawancinsu sun yi imani da aljanu ne. To Allah ce a wannan rana sashinsu ba za su mallakar wa sashi wani amfani ko cutarwa ba. A lokacin Allah ce wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu ce ma waɗanda suka yi kafirci suka zalunci kansu, zuqu azaban nar allati kuntum biha tukadhibun, ku ɗanɗani azabar wutan nan da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Haka na Annabi Isa alayhi salam da mahaifiyarsa waɗanda aka bauta musu da sunan ‘'ya'yan Allah ne ko ‘'yar ɗan Allah ne, to a wannan rana Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da su, su ma ya tambaye su shin da yardarsu da amincewarsu aka bauta musu ko aka ba su haƙƙin Allah. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah zai ce wa Annabi Isa, ya Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi, a yanzu ashe kai ka gaya wa mutane, kai ka faɗa wa mutane cewa takhizuni wa ummi ilahaini, ku riƙe ni ko kuma yadda ni da mahaifiyata ababan bauta ba Allah ba? Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li, ai bai taɓa zama ya dace ba gare ni an aqula ma laysa li bihaqq, in faɗi abin da ba haƙƙina ba, in yi da'awar abin da ba haƙƙina ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗi hakan ai ka sani ya Ubangiji. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, ka san abin da ke raina ban san abin da yake ranka ba. Naka anta allamul ghuyub, kai ne mai cikakken sanin abin da yake fake, abin da yake ɓoye. Ma qultu lahum, ban faɗa musu wani abu ba, illa ma amartani bihi, sai abin da kai mun umarni in faɗa musu. Na faɗa musu cewa an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Ubangiji, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, mahalicci na mahaliccinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance mai sa ido a kansu, ina ga abin da suke yi na daidai ina umarta su da shi, ina ga abin da suke yi ba na daidai ba ina hana su lokacin da nake cikin su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi raina ko lokacin da ka ɗaga ni zuwa gare ka, anta kuntar raqiba alaihim, kai ne mai sanya ido a kansu, kai ka san abin da yake gudana, kai ne mai kula da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai mai kula ne da kowane abu. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam shi ma a wannan lokaci ya nuna wannan abu da suka yi ba da umarninsa ba, ba da izininsa ba, ba da sansa ba. Saboda haka shi da su in ya ga dama ya musu azaba bayansa ne, in kuma ya gafarta masu to daman shi gagara ba daune cikin al'amuransa, mai hikima ne kuma mai gafara ne, mai jin kai ne. Hakanan aljanu su ma a wannan ranar za su yi bara'a daga waɗanda suka bauta musu. Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nas kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah ce idan aka tattara mutane a ranar gobe kiyama, To sai ga cewa a junansu sun zamo masu gaba da juna, kuma za su kafirce wa juna, ce wannan abin da kuka yi ba da san mu ba, ba da umarninmu ba, don haka ba ruwanmu da ku. Kai hatta al'authan, gumaka da aka bauta musu, su ma za su yi bara'a. Su duwatsu ne da suke sujjada ga Allah subhanahu wata'ala, suke bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan bauta da ɗan adam ya yi musu ta hanyar mayar da su gumaka ba da umarninsu ba, ba da izininsu ba, ba da sansu ba. Allah subhanahu wata'ala ce wa qala inna mattakhadhtum al-awthan inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawm al-qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce da su inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan, abin da kuka riƙa kuna bauta a nan duniya gumaka ne, mawaddata bainakum, da kuke soyayya tsakanin kuke son su, kuke nuna ƙaunar ku gare su a nan duniya, amma a ranar gobe kiyama yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashin ku zai kafirce wa sashi, sashen ku wasu daga cikin ku za su kafirce ma wasu, wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashin ku ya riƙa la'antar sashi, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, za ku riƙa tsine wa junanku, wa ma'wakumun nar, kuma komar ku wuta ne, wa malakum min nasirin, ba ku da masu taimaka muku. Haka nan duk wani wanda ya nuna shi wani ne a duniya, yayi zalunci har ya kai ga tilasta wa mutane su mai da shi Allah, su mai da shi abin bautarsu, ya riƙa tilasta musu su bi dokar shi su bar ta Allah, su so umarninsa su bar na Allah. To shi ma waɗannan a ranar gobe kiyama idan Allah ya tara su da waɗanda suka yi musu biyayya, to su ma za su nuna ba ruwansu da su, kowa ya nuna shi ta kansa yake. Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alquran wala billadhi bayna yadayhi. Allah ce walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. الله يتشي ولو ترى وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. كافرين سكتشي ba fa za mu yadda da wannan alqur'ani ba, ba za mu yadda da littattafan da suka gabace shi ba. Allah ce walau tara idh zalimuna, ina ma zaka ga lokacin da azzalimai su waɗannan da suke jayayya suke maka tirjiya, ina ma zaka gansu lokacin da suke mawqufuna inda rabbihim, an tsayar da su a gaban ubangijinsu. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashin su yana mayarwa da sashi magana, suna mayarwa da juna martani. Yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru, waɗanda aka raunana su za su ce ma waɗanda suka yi girman kai, wato mabiyan za su ce wa shugabannin da suka tirsasa su ko suka kirawo su zuwa ga bata suka yi musu biyayya, su ce laula antum lakunna mu'minin, mu fa ba dan ku ba, da mu ma fa mun zama mu'minai. Ku ne kuka hana, kuka shige gaba, kuka kankane abubuwa, kuka hana mu mu karɓi gaskiya, kuka nuna kada ma mu saurara, ballantana mu fahimta, ballantana mu bi, kuka tsaya kuka tilasta mu sai mun yi abin da kuke kai na bata. Ba dan wannan ba da mu ma mu'mine ne yanzu. Qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu, sai su shugabannin masu girman kan wanda suka nuna girman kansu a nan duniya, sai su gaya ma waɗanda suke ƙarƙashin su, waɗanda suka yi musu biyayya, sai anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, mu ne muka hana ku ku karɓi shiriya bayan sazo, mu ne mu din za ku ce mun hana ku, bal kuntum mujrim, kuma dai dama masu laifin ne, wato kuma daman dai kuna son dai abin nan da ake yi yana yi muku daɗi, amma ba naka ba, dan me ba za ku karɓi shiriya ba, mu muka hana ku, mu hana ku ba. Qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar, sai su waɗanda suke mabiya su ce wa shugabannin A makirci, kulle-kullen da kuka yi ta yi dare da rana na ku ga cewa kun hana mu shiga karɓar gaskiya, kun hana mu imani da Allah, kun hana ni biyayya ga Allah da manzansa. Kulle-kullen da kuka riƙa yi, makircin da kuka riƙa yi dare da rana, iz ta'muruna na, lokacin da kuke umartan mu, an nakfura billah, mu kafircewa Allah, wa naj'al lahu andada, mu sanya masa kishiyoyi. Wa asarrun nadamatu, a lokacin suka bayyana nadamarsu, lamma ra'aw al'azab, yayin da suka ga azaba suka fito suka nuna nadama lokacin da nadamar ba za ta amfane su ba. Waja'alna al'anaqa fi a'naqil waja'alna al'aghlala fi a'naqil ladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Muka sanya ƙuƙumi, sarƙoƙi na ɗauri a wuyayen waɗanda suka kafirta. Allah ce shin za a saka musu da wani abu ne in ba abin da suka kasance suna aikatawa ba? Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Sai ya ubangijinmu, mu fa mun bi shugabanninmu ne da manyanmu, su suka batar da mu hanya. Ya ubangijinmu, ka ninka musu azaba ninkin biyu, ka ninninka musu azaba, kuma ka la'ance su la'anta mai girma. Saboda haka duk wani wanda ya bi wani akan bata, to a ranar gobe kiyama za su yi baran-baran, za su tsine wa juna, za su zazzagi juna, za su kafirce wa juna. Kai hatta Iblis shi ne dai ƙololuwan sharrin, an san dukkan wani sharri daga kansa yake, shi ya fara. To shi ma ranar gobe kiyama zai ce shi ma ba ruwansa, shi bai tilasta wa kowa ba, duk wanda ya zo da yardarsa ya zo, Allah ya aiko masa da annabawa, an gaya musu gaskiya suka ƙi yadda, kuka ƙi yadda, na yi muku ƙarya kuka yadda da ƙaryar, saboda haka ni ba ruwana. Wa qala shaytan lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Allah ce shaidan bayan an gama komai, qudiya al-amru, an gama komai, yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka samu na ciki, yan wuta sun tafi wuta, Allah ka tsare mu. An yi dandazo, an taru, za a haɗu a je gaban shaidan domin a nuna ɓacin rai, ya kai mana irin wannan abu. Saboda haka sai a je a same shi. To shi kuma ya tashi, sai ya tashi tsaye ya yi huɗu ba, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alkawarin gaskiya, ya gaya muku maganar da take da gaskiya ce, ya gaya muku gaskiya, ya aiko annabawa, ya sauko da littafai, annabawa na sun yi ta muku wa'azi, sun bar magadansu sun yi ta karantar da ku, an gaya muku wanda ya abu kaza irin wanda Allah yake so aljanna zai tafi, wanda ya abu kaza irin kaza kaza wuta zai tafi, duk sun gaya muku wannan, kuma wannan abin da suka gaya muku gaskiya ce. Kaji shedan ne yanzu yake faɗa cewa gaskiya ake ga. Ya ce gaskiya suka gaya muku, wa wa'adtukum, ni kuma ne muku alkawari cewa ku bi su, ku ɓata wa kanku lokaci, su hana ku jin daɗi, su hana ku morewa, ku hana ku bin abin da kuka taso a kai, su raba ku da al'adunku, kar ku yadda da su, ku tsaya akan abin da iyayenku suke kai, kar ku yadda waɗannan mutanen su zo su nuna iyayenku ma ba su iya ba. Ne muku irin wannan hudubobin, shikenan kuka yadda. Yanzu kuma kun zo kun ga ba yadda na gaya muku ba, fa akhlaftukum, abin da na gaya muku ga ba gaskiya ba ne. Wa ma kana li alaikum min sultan, kuma ba wani ƙarfi na nuna muku ba. Akwai wanda na nuna wa ƙarfi? Ni ban nuna kowa ƙarfi ba. An kawo hujja, ni ma na kawo tawa hujjar, kuka yadda da tawa hujjar. Illa an da'autukum fastajabtum li, na yi tawa da'awar, na kira ku kuka an samu. Fala talumuni, da kan wanda ya zarge ni, walumu anfusakum, ku je ku zargi kawunan ku, ni ma abin da nake ciki ya ishe ni, ku ƙyale ni. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya, ni ba zan taimake ku da komai ba, kuma ba za ku iya taimako na ba. Saboda kowa je ji da kansa. Ni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni kai na ma kafirce wa shirkar da kuka yi ba na so. To in ma bai kafirce mata ba, su sun ga abin su za su kafirce masa. To kaga shi ma yana nuna bara'arsa. Inna zalimina lahum azabun alim, Allah ce lalle azalimai suna da azaba Mai tsanani. To wannan shine istabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan wasu hanyoyi na alaƙa da take tsakaninsu duk a lokacin sai suka nemi wannan hanyoyin suka rasa. Babu wata hanya ta alaƙa, duk ta ƙare, tunda an dawo ana tsinewa juna, an dawo ana la'antar juna. Wa qala alladhina ittaba'u, sai waɗanda suka yi biyayyar ce law anna lana karratan, ina ma za a dawo da mu, ina ma za mu dawo duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma mu ce ba mu ba su, mu nesanta kanmu daga gare su kamar yadda yau suka nesanta kansu gare mu. Wato ina ma za a dawo duniya, su ce a zo a yi shirka mu ce ba za mu yi ba, su ce a zo a yi bid'a mu ce ba za mu yi ba, su ce a zo a saba wa Allah mu ce ba za mu yi ba. Ina ma za a da duniya mu koma mu zama masu ikhlasi, masu yi dan Allah, mu kyautata aikinmu, mu koma mu lizumci masallaci, mu lizumci ibada, mu lizumci tsoron Allah. Amma haihata haihata, fatal amru, al'amari ya riga ya wuce, shikenan ya zama ta wannan buri nasu ya zama ƙiya ce, sun baro ta a baya. Kuma duk da haka Allah ya ce ƙarya ma suke yi, wannan duk magana da suke faɗa ƙarya suke. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Da za a dawo da su duniyar su fara shekar iskar duniya, to yau da gobe sai kaga sun kuma komawa ruwa. Allah ce ƙarya suke yi. Da haka magana ce kawai suke faɗa, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce kawai suke faɗa da bakin su, dan kawai su nuna ɓacin ransu da fusatar su ga su waɗannan shugabannin nasu. A lokacin za su ga ayyukansu gaba ɗaya sun zama ƙura a ɗaiɗaitawa. Yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, za su gane cewa ashe duk abin nan da suka yi holoko ne, duk ƙarya ne, ba gaskiya ba. Abin da suka yi na wahalhalun da suka yi a duniya suna zaton za su samu lada, su ga babu ladan. Ƙarshe wannan ayyukan su koma musu nadama, su ga za su shiga wuta, wutar da za su shiga kuma ba ranar fita, za su dawwama a cikinta har abada. Akwai asarar da tafi wannan? Babu asarar da tafi wannan. Ba don komai ba saboda a nan duniya sun zaɓi su bi ƙarya, su yi aiki da ƙarya, su kama ƙarya, su saki gaskiya, su kama wani Allah, su saki Allah. Don haka ayyukan da suka yi a duniya na bautar wani Allah duk a lokacin za su ga sun lalace, a lokacin za su yi ta nadama akan abin da suka baro a baya, nadamar da za ta ƙara zaman musu azaba, da za ta ƙara wato ci musu zuciya, zuciyarsu za ta ƙara shiga cikin ƙunci saboda nadamar da suke yi. Saɓanin wanda ya riƙe Allah, wanda ya riƙe gaskiya, ya yi aiki don Allah, ya nemi amfanin aikinsa gurin Allah subhanahu wata'ala, to wannan ya sanya haƙƙi a mahallinsa, ya ɗauko haƙƙin Allah ya ba wa Allah subhanahu wata'ala. Ayyukan da ya yi, ya yi su ne bisa umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama. To ya riƙe gaskiya kuma zai ga sakamako na gaskiya, zai ga sakamakon da ba zai yanke ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Allah ce wa laqad ji'tumuna, kuma haƙiƙa kun zo mana yau furada, kowa shi kadai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon karo, wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar duk abin da muka baku na jin daɗi, duk wata ni'imar da muka baku kun baro ta can duniya, wara'a zuhurikum, can bayan ku, wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annakum fikum shuraka, ba mu gan masu ceton ku ba waɗanda su kuka yi riya cewa su abokan tarayyar Allah ne, ba mu gan su ba yanzu. Laqad taqatta'a bainakum, abin da ke tsakaninku na alaka, abin da ke tsakaninku na soyayya yanzu duk ya yanke, ya zo ƙarshe. Wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, abin da kuke riyawa cewa za ku gansu a matsayin masu cetonku, yau kun neme su kun rasa su a wannan matsayi. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Wannan jumlar Wannan gabar malamai sun yi kauli uku akan ta. Kazalika yurihimullahu, kamar haka ne Allah zai nuna musu a'malahum, ayyukansu, hasaratin alaihim, nadama gare su. Waɗanne ayyuka ake nufi? Wasu malamai suka ce ana nufin ayyukansu da suka yi marasa kyau, ayyukan da kafirai suka yi. A lokacin Allah subhanahu wata'ala zai nuna musu ayyukansu su gane cewa ayyukansu ba su da kyau, don haka sun yi aikin banza, sai su yi ta nadama akan waɗannan miyagun ayyuka da suka yi da suke zaton cewa aikin kirki suka yi. Wannan shine zaɓin Ibn Jarir tabari wajen tafsirin wannan aya, cewa a'malahum ana nufin a'malahum sayyi'a, miyagun ayyukan da suka yi a nan duniya, munanan ayyukansu a nan duniya da suka yi, suna tsammanin abu ne mai kyau suke yi. A ranar Allah zai nuna musu tarin ayyukansu ga su nan, amma kuma sun zama musu nadama, suna da na sani. Wasu malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da kazalika yurihimullahu a'malahum ana nufin awamir Allah allati amara Allah biha. Allah zai nuna musu ababen da Allah ya umarce su da shi da su, ya nuna musu ababen da Allah ya hana su. Allah ya nuna musu waɗannan umarni da waɗannan hani, ce na hana ku abu kaza, na hana ku abu kaza, na hana ku abu kaza, na umarce ku da abu kaza, na umarce ku da abu kaza, amma duk ba ku yi ba. To a lokacin za su yi nadama akan ba su bi Allah ba, ba su aikata abin da ya umarce su da shi ba, ba su bar abin da Allah ya hana su ba. To wannan ita ce su ne ayyukan da Allah zai nuna musu. Allah ya ce ku yi tauhidi, ya ce ku yi sallah, ya ce ku yi azumi, ya ce ku yi kaza. Ga sunan abubuwan duk da Allah ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, duk Allah ya nuna musu shi. Sai su yi ta nadama akan ina ma sun yi abin da Allah ya ce su yi, sun bar abin da Allah ya hana su. Wannan shine kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar yadda wasu malamai suka ce. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'malahum anan ana nufin al'amalus salihah, kyawawan ayyuka da suka yi ta yi a nan duniya, na taimakawa gajiyayye, na ciyar da mabukaci, na ainihin taimakon kai da kai, na gaskiya, duk wani abu mai kyau da aka san shi a shar'ance mai kyau ne da kafiri ya yi shi a nan, amma bisa kafirci, ba bisa imani da Allah ba, ba imanan wahtisaban ba. Yadda kai kake yi a matsayinka na mumini, kana bin Allah subhanahu wataala dan Allah ne ya ce ka bi shi a wannan gaba, kana barin abin da ya ce ka bari dan Allah ne ya ce ka bari, kana yin imani da wannan umarnin nashi da wannan hanin nashi, sannan kuma kana neman ka samu lada na bin umarninsa da kai da kuma hani da ka bari. Kai mumini bisa ga wannan kai, amma shi kafiri ba bisa wannan yayi ba, yayi dan ya birge, yayi dan a yabe shi, yayi dan yana jin tausayi. To waɗannan ayyukan da yayi ta yi a nan duniya na taimakon kai da kai, na agaji da ya riƙa kaiwa, to Allah sai ya nuna musu wannan tarin ayyukan, sai su gansu ga su amma ba lada. Saboda me? Saboda ba a gina su akan asasi ba. Sai su yi ta nadama, ina ma sun yi imani da Allah, sun yadda da musulunci, sun yadda da tauhidi, da yanzu ayyukan nan nasu sun taimake su. Yanzu aka ji ana ambatan wasu manya-manyan arnan duniya irin su Bill Gates, ana cewa sun kai taimako guri kaza, sun kai taimako gurin 'yan gudun hijira, sun ba da kaza, sun ba da kaza, ko a ce wasu tim ɗin likitocin arna sun zo guri kaza suna Taraba magunguna, suna ta duba marasa lafiya. Amma fa shi yana yi ne kawai saboda humanity, yana yi ne kawai saboda ɗan adam, a taimaki ɗan adam. Shi kawai wannan insaniya ɗin ita yake yi wa, amma ba maganar Allah ya ce ya yi, yana yi don Allah. To a ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala za su ga aikin ga sunan tsibi-tsibi, amma Allah subhanahu wata'ala ya sa su zama ƙura a ɗaiɗaitawa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asifin la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Allah ce misalin waɗanda suka kafirta da ubangijinsu, ayyukansu kamar toka ce wace iska mai ƙarfin gaske ta taso akan wannan tokar, ya kake ganin za ta ɗaiɗaita ta, za ta yi ɗaiɗai da ita ta yadda ba wanda zai iya tattaro wannan tokar ya amfana da ita. To haka Allah zai yi wa ayyukansu, ba za su iya samun sakamako na abin da suka aikata ba.
Allah ce wannan shine bata mai nisa. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ce misalin waɗanda suka wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, a'maluhum kasarabin, ayyukan su kamar kawalwalniya ce, biqi'atin, a wani tsandaurin guri, a wani gurin da yake tsandauri, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda mai jin kishi zai hango shi daga nesa ya tsammanin ruwa ne, hatta idza ja'ahu, har sai ya zo dab da inda yake, lam yajidhu shay'a, ba zai ga komai ba. Fa wajada Allah indahu, to a nan ne zai ga Allah subhanahu wataala da abin da Allah ya tanadar wa mai aiki irin nashi. Fa waffahu hisabahu, Allah ya cika masa lissafinsa cip cip. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. To wannan haka Allah haka wasu malamai suka fassara kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, ayyukan su da suka yi masu kyau amma ba sun yi shi bisa bin Allah ba, ba sun yi shi bisa neman lada ba, to za su je su ga tarin su tsibe tsibe, amma ƙarshe su yi ta nadama. Allah ya nuna musu su zama nadama a gare su. Ayar da za ta iya ɗaukan wannan ma'ana, za su ɗauki ayyukansu munana da ayyukansu da suka yi masu kyau amma ba akan aƙida ba, munana ne a gurin Allah, ba su samu ladan su ba. Haka Allah zai nuna musu awamirullahi wa nawahihi, abin da Allah ya hana su ko ya umarce su ko waɗanda ya hana su, za su yi nadama ina ma sun yi, ina ma sun bi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma sun shiga wuta ba za su fita ba. Wannan gaba ta ƙarshe yana nuna cewa waɗannan da suka yi irin wannan biyayya sun yi biyayya da har ta kai su kafirci, har ta kai su ga kafircewa Allah subhanahu wataala, har ta raba su da addinin su idan da suna da awar musulunci. In kuma daman ba musulmi ba ne, to daman can ba bisa kan addini na gaskiya suke ba, don haka in sun shiga wuta babu ranar fita. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu.
Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake doran ƙasa, ku ci daga abin da yake bayan ƙasa, halalan tayyiba, bisa kasancewarsa halal kuma daddada. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi zazannin shaytan, hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi gare ku makiyi ne kuma mai bayyana kiyayya. Inna ma ya'murukum bis-su'i, kadai yana umarta ku ne da mummunan aiki, wal fahsha'i, da aikin alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana umarta ku ku faɗa wata magana ku dangana wa Allah abin da ba ku da ilimi a kansa. Allah subhanahu wata'ala yana magana da dukkan mutane, yana magana da muminai, yana magana da kafirai a wannan ayar. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ba muminai kadai yake kira ba, yana kiran mumini, yana kiran kafiri, yana sanar da su cewa duk abin da yake doron ƙasa na tsirrai da dabbobi Allah ya halatta musu su ci, amma da sharaɗin ya kasance halalan, ya kasance Allah ya halatta shi, kuma ya kasance tsarkakakke ne, ba mai cutarwa ba ne, daddada ne, ba mai cutarwa ba ne. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya wa muminai, yana gaya wa kafirai, kafirai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da wannan ayar a gabansu su ne kafiran mushrikai, waɗanda suke haramta abin da Allah bai haramta musu ba na wasu dabbobi ko wasu amfanin gona, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba. Tare da cewa wannan abin da suka haramta abu ne da Allah ya halatta shi, tare da cewa abin nan da suka haramta abu ne da daɗa, Tsarkakakke ne, babu cutarwa a cikinsa, amma kuma sun haramta shi. Allah ya yi ishara zuwa ga wannan da faɗarsa halalan tayyiba, halalan tayyiba, abin da yake halal kuma abin da yake daddada mai tsarki. Dan menene za ku haramta wa kanku? Dan me za ku kuntata wa kanku cin abu mai daɗi? Dan me za ku kuntata wa kanku barin cin abinci, cin abu mai daɗi? Ku kuntata wa kanku barin cin abin da yake halal ne. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ima'i, nuni zuwa ga cewa a musulunci abin da duk Allah ya halatta shi, duk abin da Allah ya halatta shi, to za ka same shi tayyiban ne, za ka same shi mai daɗi ne, mai kyau ne, ba mai cutarwa ba ne, mai amfani ne a jiki, ba mai cutarwa ba ne. Wannan mimma min ɗin nan da take cikin ma ba min ce ta tab'id ba, min ce ta bayani ba'd al-ma'kul. Saboda an ka tashi ai ba za ka yi ka cinye duk abin da yake cikin ƙasa ba, sai dai ka ci wani abu ka bar wani abu. Don haka duk abin da yake doron ƙasa matuƙar dai ya zama halalan tayyiban ne, to Allah ya halatta maka ka ci daga cikin wannan abu. Saboda min a nan ba ta tab'idi ba ce, saboda mai abin da aka ce an halatta maka shine halalan tayyiban, sai aka ce ka ci daga cikinsa, saboda ba za ka iya cinye komai da yake doron ƙasa ba, dole sai dai ka ci wani abin ka bar wani abin don haɗa marka. Halalan tayyiban, kamar da muka ce hal ne, ai hala kaunihi halalan, hala kaunihi tayyiban. Hala kaunihi halalan, wannan yana bayanin hukunci na shari'a, shari'a ce ta halatta, don haka ka ci. Tayyiban wannan yana faɗar illa, dalilin da yasa Allah ta shari'a ta halatta shi, saboda tayyiban ne, saboda abu ne mai daɗi, abu ne mai kyau, abu ne mai tsarki, abu ne mara cutarwa. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa ga bayinsa bai taɓa hana musu abin da zai amfane su ba. Duk abin da yake da a cikinsa akwai annaf'ul arrajih ko annaf'ul khalis, al-khalis ko arrajih, duk wani abu mai amfani, amfanin nan zalla Allah bai haramtawa ɗan adam shi ba, ko amfanin ya fi rinjaye, ko da akwai wani abu na cutarwa da zai yi a wasu, amma amfaninsa ya fi rinjaye, shi ma Allah bai haramta wa ɗan adam ba. Saboda haka at-tayyib a nan malamai suka ce at-tayyib, abin da ake nufi da tayyib ana nufin ma tasta'zibuhu ko ma tastalizzuhu ko tastatibbuhu an-nufusu al-mustaqima, abin da masu cikakken hankali, masu lafiyayyen hankali suke jin daɗinsa. Abinda aka ce yasa aka ce lafiyayyen hankali, saboda akwai wanda suke da ƙarancin hankali, waɗanda za su riƙa jin daɗin abin da yake cutarwa. To wani yana da ƙarancin hankali, ba a auna halal da haram da hankalinsa, ana auna halal da abin da mutane masu cikakken hankali suka ce wannan abin yana da daɗi, wannan abin yana da amfani, amma ba mai ƙarancin hankali ba. To haka duk abin da ba zai cutar da jiki ba, ba zai cutar da ruhi ba, to Allah bai haramta shi ba. Wani abin da aka ce ka ci, sautari akan sifanta shi da tayyib, wani lokaci ma kawai tayyibat din Allah yake faɗa, ba sai ma ya faɗi halal ɗin ba. Da an faɗi tayyibat an san halal ne. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ba ma sai an faɗi halal ba, saboda me? Saboda duk wani abu at-tayyib halal ne, duk wani abu daddada tsarkakakke da bai ƙunshi cutarwa ba, to kawai ka fahimta halal ne. Shi yasa wani lokaci ba ma sai an ce halalan ɗin ba, kawai sai dai a ce maka tayyibat. Saboda haka annufus bi jami'i milaliha, dukkan wani ɗan adam, kowane addini yake bi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, abu mai daɗi, abu mai lafiyayyen abu yana son shi, yana ƙin abu mai cutarwa, abin da yake ƙazantacce mai cutarwa. Duk wani mai hankali, kowane addini yake bi, wannan fitira ce ta ɗan adam, banda wanda fitirarsa ta lalace. Wanda fitirarsa ta lalace yastakhbisul khabith, ya yastalizul khabith, zai ci wani abin da kowa yake kyankyami shi ya ji daɗinsa, zai ci abin da zai cutar da shi wanda kowa ya yarda zai cutar da shi zai ci. To wannan fitirarsa ce ta lalace. Asalin na'urar da Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa a hankalinsa da take auna wannan abu, ita ta samu matsala.
To wannan ba a izina da shi. Kamar mashin ɗin da aka aje shi ana auna cututtuka, in ya samu matsala zai riƙa ba da wrong result, zai riƙa ba da sakamakon da ba gaskiya ba. Ba ka da cuta ce kana da ita, kana da ita ce ba ka da ita. To kaga wannan gaba ɗaya sai a tattara shi a kai shara a zubar, ko a ba yan ina da me suke ciya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi magana da ɗan adam gaba ɗaya, saboda nufus ɗin duk ɗaya ne, a abin nan, wannan fitra ɗin duk tana tare da kowa, da mumini da wanda ba mumini ba. Allah ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun karrama bil adama. Bil adama a nan da mumini da kafiri duk sun shiga ƙarƙashi. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke su akan abin hawa a tudu ne ko a cikin teku. Wa razaqnahum min at-tayyibat, sannan muka azarta su da abin da yake mai daɗi ko kuma abin da yake tsarkakakke, sannan muka fifita su akan halittunmu da dama. Don haka kowace al'umma da Allah ya yi magana da ita kanta ci wani abu, yana sifanta abin nan da tayyib, kamar Banu Isra'il a cikin wannan sura mun karanta wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hatta Banu Isra'ila kaga wata al'umma ce daban da Allah ya tashi gaya musu halal abin da ya halatta musu, ce min tayyib, ku ci daga abin da yake daddada tsarkakakke daga abin da Allah ya halatta muku. To amma akan samu fitrar dan adam ta samu gurɓacewa, ta samu lalacewa, ta sakwarkwace, kamar yadda take samun wato ta abin nan take samun lalacewa game da abin bautatta. Maimakon ya bauta wa Allah sai ya zama ya bauta ma wani ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin sahihain, hadisin Abu Huraira, yake cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu fitrata Allah allati fatara an-nas alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda za a haifa face an haife shi akan fitra, wato halittarsa ta asali kammalalliya lafiyayya halitta. Iyayensa biyu ne, daga baya za su mai da shi ba Yahudi ko su mai da shi ba Nasare ko ma su mai da shi ba Majusi. Kamar yadda ake haifar dabba lafiyayya ba tare da kun ga ƙahonta a karye ba, amma daga baya sai ka ta samu matsala, ƙahon ya karye. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da maganarsa ga mutane gaba ɗaya, yana halatta musu abin da yake doron ƙasa cewa su ci, amma abin da yake mai daddada lafiyayye wanda babu cutarwa a cikin, saboda kowane mutum zai fahimci haka. Shi yasa aka fuskantar da kiran ga mutane gaba ɗaya, ba a ce sai muminai ba. Hatta manzanni da Allah ya kirawo su ta ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Su kansu manzanni Allah ya ku ci daga daɗaɗan abubuwa. Saboda haka al-wasf bit-tayyib dalilul imtinan. Allah ya kira abu ya ce tayyib ne, yana nuna cewa ni'ima ce Allah ya yi maka. Duk abin da kuma Allah ya nuna ni'ima ce ya yi maka, to wannan a dalili ne da yake nuna ya halatta maka. Don haka ana buƙatar ƙarinar da take nuna halaccin abu. Idan babu nassin da yake nuna halaccinsa, to sai a duba a ga yana cikin ni'imomi na Ubangiji, yana ciki, to shikenan yana cikin abin da Allah ya halatta, yana cikin daɗaɗan abubuwa da suke gina jiki ɗan adam yake buƙatar su ba cutarwa, Allah ya halatta. In kuma an samu nassi shikenan. A nan nassi ne karara, an fahimci a ci abin da yake daddada lafiyayye mara cutarwa daga kalmar kulu. Kulu nassi ne, sauraka nassi ne wanda yake nuna ibaha, ba ibaha allati tastawi tarafaiha ba, ba wai akwai ibaha wacce take tsakanin wajabci da haramci. A'a, wannan ibaha ce da take nuna in ka cika gode wa Allah, Allah ya ƙara maka. Kuma Allah ya maka wannan dan kai godiya, wajibi ne kai godiya. To idan ya zamana hankalin ɗan adam ya samu gurɓacewa har ya kasa gane abu wato mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, wato a samu wani abun da ɗan adam zai samu intikasa na fitra ko ya samu ikhtilati, abin nan zai cutar ko ba zai cutar ba. Babu wani abu da ya tabbatar da afwan abin nan halal ne ko ba halal ba ne.
Abin nan tayyib ne ko ba tayyib? To in babu wani abin da yake iya tabbatar da cewa cutarwa zai yi, to sai koma ga asali. Al-aslu fil ashiya al-hillu al-ibaha, sai koma ga asali har sai an samu dalilin da yake nuna haramcinsa. Don haka duk abin da za ka amfani da shi na ci da sha da sutura da abin hawa da mazauni, al'aslu fiya al'ibaha. Ƙa'ida ta asali, gamammiyar ƙa'ida haɗaɗɗiya shine halacci, sai idan an samu abin da yake ya fita daga cikin wannan asalin. Saboda haka a nan ayar akwai ishara, akwai nuni zuwa ga cewa al'aslu fi kulli maskunin wa mat'umin wa malbusin alhil. Duk abin da za ka ci ko ka sha ko ka sa a jikinka ko ka zauna a gurin, al'aslu asali shine halal ne. Amma kuma a nan Allah ya keɓanci ci da ambatu, kulu ci aka ambata, domin ita ce ni'imar da tafi bayyana a zahiri, kuma ita ce awwalu asbabil baqa. Dan adam ba zai samu zunzuwa a doron ƙasa ba sai yana ci, in baya ci shikenan. Saboda duk wata ni'ima tana zuwa bayan cin ne. Haka ta ce awwalu ni'ima da Allah subhanahu wataala ya bayyana wa Annabi Adam lokacin da ya sa shi aljanna, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Aka fara masa maganar ci, ce ka shiga aljanna ba za ka ji yunwa ba, ma'ana da za ka samu abinci, saboda ita ce asalin abin da mutum zai samu wanzuwa. Aka ce ba abinci, yanzu da an fara cewa za a yi fari, za a ba abinci, sai ka ga shikenan an fara kaɗa ƙararrawar mutuwa, cewa to za a mutu, kana cewa lokaci yayi ko. Saboda haka farkon abin da yake wajibi ga kowane shugaba, haƙƙin da yake na farko akan kowane shugaba ga talakawansa, ya samar musu abin da za su ci, ya samar musu abin, shi ne farkon wajibi, a samar musu abin da za su ci da sutura, za su tafi tsirara. Amma abin da za a ci shine farko, sutura ma za ta biyo baya. Saboda yau a ce ga mutum zai mutu, ya ga mutuwa gadan-gadan, a ce sai ya ba da tufafin jikinsa ya samu abin da zai ce kuɓutar da rayuwarsa, tuni zai bayar. Saboda haka farkon abin da yake wajibi akan ɗan adam, abin da shugaba, shine ya samar wa talakawansa isasshen abinci da isasshiyar sutura. Don ɗan adam ba zai rayu ba ba ci, ya yi kwanaki masu yawa bai ci ba, bai sha ba, amma zai iya zama ba sutura, ko ba zai iya rayuwa ba ba sutura? Zai iya rayuwa, zai iya rayuwa ba gida, zai iya rayuwa ba aure. Shi yasa za ka ga wasu in zuhudu ya kai zuhudu ba sa yin wata sutura kirki, su ka gan shi suturarsa ɗaya kawai shi saboda zuhudu, ka gan shi gidan ma ya ce shi zai bi shiga daji ne kawai ya rayu da dabbobi, namun daji a daji, ba zai nemi abin nan ba. Amma ba wanda za a ce ya yi zuhudu ya daina cin abinci kwata-kwata, ba zai ba. Da haka zara aka ce an fara fari ba ruwa, to ɗan adam sai ya bar inda yake, zai iya barin gidansa. Kaga ashe gidan bai zama masa larura kamar ci da sha ba. Aka ce yau ga inda yake zaune amma ba abinci, sai ga ya tashi ya bar garin, ya bar gidan nashi, ya koma inda zai samu ci da sha. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta ci bi tayyib sama da yadda ya sifanta al-aklu da al-malbas da al-manka. Da yawanci kulu kulu zaka kulu, saboda cin nan shine farko. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana al-aslu fil ma'kul al-hil, dan kada in aka zo aka ce za a lissafa maka abubuwan da suke haram, dan haram a ƙayyade yake, abin da yake halal din shine ba shi da iyaka, amma haram din a ƙayyade yake. Shi yasa Allah ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, abin da yake haramin Allah ya muku bayanin sa daki daki, amma halal ba zai yiwu ba sai da cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, shi wannan ba iyaka, ba za a iya lissafa su ba. Saboda ka duk sauran da ba su shigo cikin list ɗin haram ba to halal ne. Wannan aya akwai sauran bayani mai yawa akan ta, insha Allah a sati mai zuwa za mu garkare abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, Na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.